Dama ina. To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je Inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Ghana, Cote d'Ivoire, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada.
Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
A wannan dalili ne wannan cibiya ta mai tarin albarka sai nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta, type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido, wato hakiya ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu fauka allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke.
Wa qad qala Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani, dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba.
Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganinmu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Walsa ko ta kai tsawon shekara 10.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani?
Inda a sha a tabbatar an ci abinci.
Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, a cikin Taraba Jalingo, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Minna.
garin Abuja, a jihar Sokoto,
Muna da babban ofishin Ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahuna.
To wai wannan wace irin unguwa ce haka? Ni ga na dawo ina buƙatar ɗami. To me na iya? Kin san dai ban iya ɗora komai ba, ko taliyan yaran nan ban iya ba. Kiki sauri da Allah ki taho. Ina zuwa. Ke me haka?
Kawu Busiri, ni na dawo.
Kin da ina?
Na dawo gida mana, gidanka.
Kina da hankali kuwa? Kwana nawa da yin bikin naki? Ko sati bai baki ce kin kimo akwati kin to yaji, me ya faru?
Haba kawu Busiri, wani irin ina da hankali, ya za a yi shi hankalin ne da shi daga ko sati fa ba a yi fa da auren nan ba wai zai ƙara aure.
Ƙara me? To me ya faru haka akan me? Ke wa ya gaya miki cewa zai ƙara auren?
To shi kawai matsalar shi ni ban san wani irin atiti ba ne ba, girki girki kuma wai mutum ya ta girki kuma ya yi wanka ga shara ga me, ni wallahi ba zan iya wannan abun ba.
Dole, wato kina nan dai baki canza ba. Ƙazanta, rashin wanka, rashin wanki, kuma girkin ma ki ce duk ƙoƙarin da antinki ta dinga yi ki koyi girkin nan, ki ce dai har yanzu kika je gidan mijin baki iya ba. To in baki masa girkin ba wa zai masa? Wacce zai ɗauko daga waje ta riƙa masa ba gware ce zai ƙara auren ba?
Haba haba kawu Busiri, yanzu dan Allah gidan nan fa ba ƙasa ba fa, ba fa yara ba, ba komai ba, kawai mutum sai ya dinga yin wanka, kuma shi ma ai ya fi ni, ya kamata yana yin girki.
Wai ke ba za ki canza ba?
Mutum ya aure ma ba zai huta ba.
Hutu aka kai kiki ko ibada?
Kuma ai ba ƙasa a cikin gidan da zan zauna ta komai.
Ba ƙasa nan da ƙasa ce a nan kullum kina kallo antinki wuni take tana share gunnan. To da zan haɗu da shi ba mace ɗaya zai ƙaro ba, share ba shi ya ƙaro uku.
Ni dai wallahi yanzu shiga
Ke ina zaki? Ina zaki wai?
Zan shiga ciki.
Kwaran kwatsa dubu ba inda zaki shiga.
Haba dan Allah, kuma yanzu a ce kawai daga na zo sai ka ce kora ta ake kamar ba a so na, a ce in koma. Ni dai gaskiya wallahi a'a. To ka kira shi ka yi mishi faɗa, ka je ka same shi.
Kwaran kwatsa dubu ba zan kira shi ba kuma sai kin koma. Ba wadda za ta raka ki ke kaɗai da mun ba ta nan ma. Yanzu ma da ita nake wa kuma zan mata waya ma kar ta dawo yanzu. Wallahi sai kin koma. A in na kira na kira shi a waya zan kira shi an ba shi shawara in ce da Allah daga ɗayan nan da ya ne ƙarawa ya canza ya ƙara bi akai su zama uku. Tunda ba ki da hankali.
Ƙawata fa zai aura fa, ƙawata fa.
Kashin awaki kuka faɗo.
Ni dai gaskiya wallahi ba a so na, ni wallahi Allah sai na.
Ba a son naki tafi. An ƙi a soke. Ban ga rashin hankali. Bari in kira ita kuma wannan matan ne. Ya na ji ki har yanzu ban ji ki a hanya, jinki nake a cikin ɗaki a zaune. Ki zo ki zo, wannan yarinya ma ta zo don sabon rashin hankali kuma. Sauri ki zo ina jira. Haba. Hauka kenan.
Gaskiya, gaskiya Sakina, ni baki kyauta min ba.
To ni me na yi?
Ba ma ki san me kika yi ba kenan. Yanzu ya za a ki ɗauki magana mai tsada irin wannan kawai ta sirri ki je ki faɗe ta inda bai kamata ba?
To ba gwara a gaya mata gaskiya ba, ta san mijinta yana neman aure da a munafurce ta.
Ban ga munafukai ne mu kenan.
Ni dai ban faɗa ba.
Haka kawai bawan Allah yana lallaɓawa ya nema wa kansa mafita. An zo an yi maganan nan a sirrance kawai, ke kuma sai ki kwasa. Yanzu kin san abin da wannan abin da kika yi haifar?
Kuma me ba ita ta ja ba? Ta riƙa tsafta tana gyarawa mana.
To yanzu maganan nan da nake miki, kin je kin faɗa mata ta yi fushi ta bar gidan.
Ita ta ja wa kanta fa.
Yanzu a gari yawa ya yanzu ke ki zama ke ce silar rabuwar auren mutane, kin yi daidai kenan?
Ni ba ruwana, ba ni na kashe mata aure ba. Ita za ta kashe wa kanta aure da kanta.
Ke yanzu duk wannan bayanin da nake ma baki sadu da baki kenan. Ke a tunaninki baki komai ba ko?
To me na yi? Ita fa ta ja.
Yi miki daidai. Amma dai ko ba komai ni kin zubar min da mutunci a gurinsa. Mutum yana gani na amininsa da sirri tsakanina da shi, na zo daga gaya miki magana ke kuma da azarbaɓi da riga malam masallaci kin je kin kwatsa. Yanzu da wata fuska zai kalle ni? Na zama ba abokin sirri ba kenan. Ina magana da kike wannan borin? Sakina, wallahi in kika ƙara min irin wannan rai zai ɓaci a gidan nan. Daidai nake da ke.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah ya tabbata gare ka.
Aminci Allah ya tabbata a gare ki ke ma. Na yi mamaki da na ga kin kira ni saboda ina nan ina cikin damuwa matuƙa sakamakon irin yanayin yadda muka yi magana da ke.
Ai shi ya sa ma na kira, shi ya sa ma na kira. Ka yi haƙuri don Allah bisa maganganun da na faɗa maka ɗazu.
To ina fatan an samu ci gaba.
Wallahi cikin ɓacin rai ne da irin fushi haka. Amma don Allah ka yi haƙuri. Yanzu na fahimci komai.
Kina nufin yanzu kin karɓi buƙatuna? Kin yadda kina so na za ki iya rayuwa tare da ni?
Shi ya sa ma na kira. Ai shi ya sa ma na kira.
To insha Allah.
Eh, kawai ka zo gida mu ƙarasa zancen.
A'a, bari in to ba abin da nake yi wannan zuwa ya fi muhimmanci. Bari in zo kawai, bari in zo.
Ka zo mu ƙarasa. To Allah ya tsare. Allah ya kawo ka lafiya.
Me kuma ya dawo da ke?
Ya me ya dawo da ni? Ni da gidana, gidan mijina? Kana tambaya na me ya dawo da ni?
To ko kin dawo ba zan fasa abin da na ƙudirce zan yi a zuciyata ba.
Haba Nazifi.
Daga dawowa na cikin gidan nan kaga kayana ba fa. Ko ciki ban shiga da kayana fa kana cewa ba za ka fasa abin da ka ƙudurta ba. Dan Allah ka bar maganan nan, babu sannu da zuwa.
Eh, kar ki ɓata min lokaci don ni fita zan yi.
To ina ma za ka je da kake wannan saurin?
Inda ba ki son zuwa nan zan je.
Wai dan Allah Nazifi ba za ka canja ba, Nazifi ba za ka bar wannan abun ba, ba za ka bar maganan nan ba, dole dai sai ka yi.
Tabbas.
Kuma ma ka rasa ma wacce za ka aura wai sai ƙawata Asama'u. Ni ban ga me ka gani a jikin Asama'u nan ba, mutum dunkunkum a dunƙule sai ka ce wani abun nan.
Rashida, kin bar kari ta ranta bani. Na rigaya na ji ina ƙaunar Asma'u kuma ina so in rayu tare da ita. Don haka ya rage naki. Magana ta gaskiya ba zan fasa ba. Da haka yanzu daga nan gurin ta zan je, za mu je mu daddale dangane da yadda za mu daidaita maganar aurena da ita. Kuma ba haramun ba ne. Saboda haka ya rage naki. In kin ga za ki iya zama, ki zauna da ita. Idan ba za ki iya ba, dama yanzu daga gidanku kike, ba ki da matsala, za ki iya komawa.
Haba Nazifi.
Assalamu alaikum.
Nazifi! Kai? Wai da gaske dai dole dole sai an yi auren nan? Allah ya kyauta. Na jawo kaina wannan abun duka.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Ghana, Cote d'Ivoire, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada.
Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
A wannan dalili ne wannan cibiya ta mai tarin albarka mai sai nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gonorrhea. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido, wato hakiya ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu allakanu faukan allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke.
Wa qad qala Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani, dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba.
Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Ulcer ko ta kai tsawon shekara 10.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani?
Inda a sha a tabbatar an ci abinci.
Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, a cikin Taraba Jalingo, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Minna.
Garin Abuja, a jihar Sokoto,
Muna da babban ofishin ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahuna.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaki.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La. Ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.